Kar ku ja akalarsa. Ɗan yi ƙasa kaɗan, sai raƙumin ya ƙasa kaɗan. Annabi ya hau kai sai ce miƙe, to sai miƙe. Su kansa ayarin sai suka rinka kallon manzo Allah, saboda duk abin da ya ce da raƙumin yi kaza shi zai yi. Aka zo Juhfa, aka ce Usfahan, a nan mutanen Makka suke taruwa sannan a tafiya. Ana zuwa nan sai ga Amr bin Hisham, shine Aba Jahal, sai ga Utubatu ɗan Rabi'atu, sai ga Umayyatu ɗan Halfin, sai ga Asi ɗan Wa'ili, sai ga Shajar, sai ga Umar bin Khattab, sai ga Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, sai ga Maisaratu ibn Hajjaj, yaran Abu Sufyan, ba Maisaratu yaran Khadija ba. Ayare ayare suka taru da yawa. Za a tafiya, sai aka ce to mutanen Makka, za a tafiya doguwa a yanki daji mai tsawo, waye jagoran tafiya? A sa ƙa'ida. Ƙa'ida shine jagora wanda zai ce ai nan can za a yi, mu ɗan zauna mu huta, a ɗan ci abinci, a guziri. A'a, ga wasu nan sun tara hanyar, mu yaƙe su, a mu dawo da baya, waye jagora? Sai aka ce aka ga ya kamata Asi ɗan Wa'il yaron Aba Jahal ne. Sai ce to ni ga shawara, a ɗauki Amr bin Hisham Aba Jahal a baya jagoranci. Mai sarautu yaron Khadija ya ce ni kuma ga wata shawara ta, na san in na faɗi ta kowa zai yarda da ita anan. Sai aka ce mai shawararka? Ice wanne fi kowa gaskiya anan kawai a bashi jagoranci. Sai Aba Jahal ce eh a baya, amma bar da yaro, ba za mu bi yaro ba, babba za a samu. Eh, babba za a bi ba. Shi kuma wai annabi ya hararo, annabi shine ba babba ba a zahirin shekarunsa, saboda haka sai nuna cewar abe babba, to kuma manyan ba su da gaskiya, sai Aba Jahal ne. Sai aka samu ikitilaf, aka samu saɓani, aka ce to sai aka ce ai ƙuri'a. Sai aka ɗauko dinariya, aka ce ina Sa'adu, kai kake wa mutanen Makka ƙuri'a. Sa'adu ya fito ya ce gani. Sai aka ce to ban abin da za a yi shine guda ɗaya, za ka yi mana ƙuri'a a kanin mutanen Makka, wannan ta ba da dama cewa shine jagora, shine jagora. Aka ɗauko dinariya, nan ta lotsa, nan ta yi tudu, aka ce to a zaɓa. A wata ruwaya Asi ɗan Wa'ili sai ce da shi za a yi, amma in ta fito ba shine jagora ba, Amr bin Hisham ne Aba Jahal. Mai sartu ce ni kuma da ni za a yi, in ta fito ba ni ba ne, ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima shi ne. Aka ce to a yi. Sa'adu kaɗa mana kowa ya zaɓa. Kai mai sartu sai ka ce kana da tudu, su Aba Jahal Asi ce yana da kwari. Jama'a ku shaida, waye da tudu? Yaran Khadija. Waye da kwari? Yaran Aba Jahal. Za a kaɗa, a kaɗa, aka cilla har sai ga tudu. Waye jagora? Annabi Muhammadu. Sai Aba Jahal ce kai Sa'adu, kai ƙarya kake Sa'adu, na kula da hannunka sadda zaka kaɗa ka lanƙwasa dinariyar dan tudu ya fito, shi sa tudu ya fito. Ni ban yadda sa'an ɗana i jagorance ni ba. Sai annabi ce a'a, ku ba shi zaɓa kuma ya kaɗa da kansa. Aka bai Aba Jahal dinariya ya riƙe, ya ce to mu ne da tudu, saboda tudu ɗazi fito, to ya koma tudu shi. Sai mai sartu ce to muna son kwari. Aka ba su, ice zan kaɗa, aka ce kaɗa. Su waye da kwari? Yaran Khadija. Waye da tudu? Yaran Aba Jahal. Aba Jahal i kaɗa har sai ga kwari. Waye jagora? Annabi Muhammad. Sai ce gaskiya ban yarda sa'an ɗana i jagorance ni ba, tafiyan nan a yi ta ba wani jagora. Aba Jahal sai ya ja yaransa yana ta ihu, tun ana hango ƙorar dawakansu aka daina hangowa. Sannan Utubatu ibishi, Umayyatu itafi, ayari ayari duk suka tafi gaba ɗaya. Yaran ƙarshe yaran manzan Allah ne, su ne na ƙarshe yaran Khadija, su suka zo a ƙarshen tafiya. To da aka tafi, Aba Jahal dama kowa ya sani baya ƙaunar manzan Allah da ƙwayar zarra, bai taɓa san annabi ba a asalinsa. Shi yasa Allah ya tattoshe ma duk wata hanya ta imani, aka toshe ma ita. Tunda ga gidansu fa Aba Jahal, ga gidan Hashim, katanga uku ce tsakaninsa da tsakanin katangar Annabi Muhammadu, amma ya zama ɗan wuta. Ka san kuwa abu ya lalace.
Ba ƙaramin bala'i ne ya same shi ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana haƙurƙurtar da mutanensa. Abu Jahal ya gaba a wannan daji, manzo Allah ya yi karamomi kusan guda 40, duk da ba a iya faɗar su gaba ɗaya, sai dai a ɗauki wasu daga ciki. Karamar farko da annabi fara yi tun da sadda aka yi wannan, ba aiko manzan Allah a zahiri ba annabi ba ne mursali, a baɗini annabi ne mursali, shugaban annaba ne ma. Dan shi manzan Allah shi ne farkon halitta a gun Allah, amma a shari'a sai zuwa ƙarshe, kuma zuwa ɓoye, sannan ya zo a fili, a filin ma kuma aka rarrage inda za a gano darajarsa, dan har yanzu ba gama gane kima annabi ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Aba Jahal sai ya tadda wata rijiya wajen fatake suke zama a sha ruwa a wanke jiki sannan a yi gaba. Yana zuwa ya ɗebi ruwan ya sha, mutanensa suka sha, sai ce ku tsaya. Kai Asi ɗan Wa'ili, Shajjaru, suka ce na'am. Mu cike rijiyar nan. Suka ce a wannan rijiyar fashe ka ice ai akwai saboda mutum ɗaya tak, saboda ɗan wajen Abdullahi bai taɓa tafiya irin wannan ba, ba wata rijiya daga wannan sai an je inda za a je, kaga zai wahala, saboda shi kowa ya wahala. To kaji yanda ya ce, ya ce ku ɓallo min itatuwa. Suka ɓallo reshen bishiya manya-manya guda uku suka sa. Iware mutane daga mutane, suka murgino dutse da ƙyar suka tura shi a rijiyar. Ku ɗauko wancan dutsen ma aka murgino aka sa, ku ɗauko wancan ma aka murgino aka sa. Ku shiga kwari, kowa a shimfiɗa mafi a ciko da yashi, suka zuba ganye, aka zuba ciyawa, aka lulluɓe gun tamkar ba rijiyar abu. Abaja da ce za su gane, aka ce a ijiyo, sai ga can ga kashin dabba, sai ce ku tsince kashin nan na dabba, ruwan da muka ɗiba ya ɗan zube a ɗebo yashi a barbaje a ɓar da gun da ya kasu gane, aka ɓatar da gun. Ya ci gaba da tafiya, sai ga Utubatu ɗan Rabi'atu, ya san rijiyar, izo i duru-duru i kasa gano ta, i shige. Umayyatu ɗan Halfin shi ma ya zo ya shige. Umar bin Kaɗau shi ma ya zo shige. Abubakar Siddiqu shi ma ya zo ya shige. Kai duk wani ayari ya san rijiya, an zo za a tarar tamkar ba rijiyar. Ƙarshen mu'amala sai ga ayarin Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam, ayarin Mai Saratu. Mai Saratu ina zuwa gun sai ya ce nan wajen ku akwai wata rijiya, mukan zauna a wajen mu sha ruwa, mu wanke jikinmu, mu yi guziri da shi, ba za a kuma samun wani ruwa ba sai an je. Sai annabi ce gaskiya ne, ni ma ko ina buƙatar ruwa. To amma Mai Saratu, ai gashi ba alamarta, ko dai ka kau da gani? Ce a tsakanin waccan bishiyar da waccan bishiyar, a nan tsakiya, a nan gun take. Sai ce to ai gashi ba alamarta babu. Sai aka ce a dudduba, ana ta duba, sai annabi ce ba ta ko, sai ya sauko daga kan raƙumansa. Yana saukowa ya duba can, sai ya tsaya tsakiyar rijiyar shi annabi, sai rinka jin numfashi a ƙarƙashin kafarsa. Ashe reshen bishiyar ne yake sanar da Annabi Muhammad alayhi salatu nan inda rijiyar ne take. Annabi na ɗauke kafarsa haka, yana ɗan tona gun, sai ga ganyen ya fito haka. Annabi sai ya riƙo bakin ganyen yana jawowa, sai ga reshe zarararararararara. Annabi sai ya jefar da shi. Me kwan ya faɗi sai ya dasu a nan, ya zama bishiya ta yi tsawo, ta yi ganye, ta rangazo kan annabi. Sai gu ya ɗan faɗa, sai annabi ga wani ganyen ijanyo shi, reshe na biyu jefa, sai koma irin waccan bishiyar. Ijanyo reshe na uku jefa, ya koma waccan bishiyar. Sai rijiya ta faɗa. Mai Sartu ileka ya ce ai duhu ne a cikinta. Annabi leƙa ce duwatsu ne. Mai Sartu ce ga rijiya ba ruwa. Annabi ce ga rijiya ga ruwa kuma za a sha shi. Sai suke mamaki ya za a sha wannan ruwa. Annabi sai haka da hannunsa na dama isa shi a ƙarƙashin wannan hannun, da ijawo hannunsa annabi ya haka, hannun ya rinka yanmu, yana yanmu, yana ƙaruwa isa macen har suka rinka tsoron manzon Allah. Hannu ya zarƙe ya tafi can wani waje. Annabi kalli cikin rijiya sai ya danna hannunsa ƙasa kamar sufurin ya rage shi. Da ya zura hannun ya rinka tafiya ba inda ya tsaya sai dutsen farko. Annabi lotso shi kamar fura sabon daka aka yi mata. Hannunsa gaɗar gaɗar akan dutsen, da ya danko kawai sai ya ɗauko dutsen a haka sai ajiye a bakin rijiyar. Ya lotso dutse na biyu, Ya ajiye bakin rijiyar. Na uku ma ya ajiye, sai ga ƙyallin ruwa. Sai annabi kwance rawanin kansa ya ɗaura a bakin rijiya ya zauna, ya ce kuna buƙatar ruwa? Ai kowa ya zo da abin ɗiban ruwansa. Aka kewaye manzo sallallahu alaihi wasallam, kowa da abin ɗiban ruwa. Kuna buƙatar ruwa? Suka ce muna so. Sai ya tashi kwance rawanin gabarin bakin rijiya sai ya ɗaura a kansa, ya ce ku matso. Suka matso haka da hannunsa, i kewaya so ɗaya so biyu. A na uku da annabi ya haka da hannunsa ya juya, sai ga ruwan tun daga ƙasar rijiya, ba a buƙatar guga ko wani abu, ya taso su sai ya shafe baki da annabi ya haka, sai ruwan ya tuntsira, sai zuba ake bul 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 bul. Annabi Muhammadu kenan. Aka ɗebi ruwan aka sha, aka wanke jiki, aka yi duk abin da ake buƙata aka yi da wannan ruwa. Za a tafi mai sarsu ya ce wa rabbul ka'aba, in ji mai saratu, na rantse da ubangijin ka'aba, wanda suka riga mu zuwa nan su ne suka cika rijiyar, mu ma mu cike ta. Annabi ce a'a, haba mai saratu, duk sadda wani mutum ya kulla ma shari, ubangijin ka'aba i kwance sharin, ka sake ka kulla ma shari, sakamar da alkhairi. Shi yasa annabi baya namar shari da shari, in kai ma shari shi annabi alkhairi zai maka. Sai ce mai saratu a batta, akwai bayan Allah za zo su sha, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi. Kai mai sartu, in karayi nan gun zai zama alƙarya, za a rinka shan ruwan rijiyar nan dare rana safiya yammaci. Annabi ya gaba. To a cikin dajin akwai Hebron, babban malamin ahal kitabi, wanda sarki Buhuta Nasar, dan annabi ya ce wanda suka mallaki duniya mutum huɗu ne, bi muminai bi kafirai. Muminai akwai annabi Suleiman dan annabi Dawuda, akwai Zirƙan na Askandari. Wa'annan guda biyun sun mallaki duniya a muminai kenan. A cikin kafirai kuma akwai Shaddad bin Adin, akwai Namrud bin Kan'ana. To shi Buhuta Nasar ya so in mallaki duniya, Allah bai bashi mulkin duniya ba, amma ya tafiya ya tafiya sai abin ya dakata. Shi kuma ya zamani ɗaya da annabi Zakariya da annabi Yahaya, shi wa shi Buhuta Nasar a zamaninsa kenan. To wannan ta sa duk duniya shi kuma sai aka jarrabe shi ba wanda yake so kamar annabi Yahaya, shi sarki Buhuta Nasar. To kuma sai ya zama ba mai imani ba ne, amma duk abin da sai annabi Yahaya ce yi zai yi, amma ya ce kakkace in bauta Allahnka, ni dai na yarda da magana ka kawai, in ka ce na zan yi, in bari zan bari, amma ban yarda da Allahnka ba. Ka ji wani shashanci. To kaga wannan ta sa wancan malamin Hebron yana daga cikin war sarki Buhuta Nasar ya tarwatsa iyayen iyayensu. Dalili, shi wannan sarki matarsa ta tsufa ta tsufa ta girma, sai ya ce mata ke kin girma, ina so zan yi aure. Sai ta ce a sarki kakkai aure, ga 'yata wacce na zo da ita ba kai ka haife ta ba, tun tana yarinya ka aure ta. Sai ce a'a, ya kamata in aure kin aure yake. Ta ce aini na halakta ma. Ya ce akwai annabi da ya haya, zan kira shi, in ya yarda in aura in aura, in ya ce haramun ne kin ga yana da kirki kuma yaron mai gaskiya ne. Sai tura aka je aka kira annabi Yahaya. Annabi Yahaya ya zo sai ce Yahaya, wannan mata ta ce, wannan yarta ce, ba na haifi yar ba, kana ganin na auri wannan na tsofar da ita, na auri yas. Sai ce haba sarki, ai yayi kazanta, ka auri uwa ka auri yarta, ai ba a haka. Sai ce to kin ji annabi ya ce ba a haka, saboda haka ba zan aura ba, wata zan aura. Yahaya yana tafiya sai ta tara bani Isra'ila, ita matar sarki Buhuta Nasar, da yake duk Yahudawa ne, shi ma annabi Yahaya ba Yahude ne, shi ma Zakariya din ba Yahude ne. Saboda haka sai ta ce kun ga yaron nan Yahaya, mutukar yana duniya ba zan iya sarrafa mijina ba, duk duniya maganar mutum da yake ji ni Yahaya, kamata ya ku kashe min Yahaya, zan ba ku raƙumai, zan ba ku dawakai. Suka ce a'a, ko ba za ki ba da ko kar mu je mu kashe shi, mijinki kuma ya zo ya kashe mu, sarki ne, ina tsananin ƙaunar ɗan. Sai ta ce duk ƙaunar da ike masa ba zai taɓa ku ba in dai aka kashe wannan yaron ya ga ba shi, to ƙaunar da ike wa yaron sai ta da kaina sai in haɗe gaba ɗaya. Suka tafi suka haura ta bayan gidan katanga annabi Zakariya, suka kamo annabi Yahaya, suka kai can bayan Baitul Maqdisi, suka ce a nan za mu yanka ka. Ice mene muku?
Suka ce kawai matar sarki ta ce mu kashe ka ne. Sai wani malami a cikin sai ce to yaron nan kun ga annabi ne, kan mu yanka shi akan ƙasa jinin sai ya zuba ƙasa a yi kisifi da mu, amma abin da za a yi mu ɗauko tasa. Aka ɗauko kasuwar tasa suka tura kan annabi Yahaya, suka ɗauka suka yanka shi sai da suka cire makai. Annabi Yahaya kenan. Shi yasa Qur'ani yake cewa kuna kashe min annabawa na ba tare da wani haƙi ba. To wannan tasa suka cire kansa kan sai suka tafi da shi Sham. Uban jikin suka binne a nan Baitul Maqdis. Haka suka yi masa. To wannan ta sa Annabi Zakariya sai ya ji labari ya tsufa tukub tukub tukub, sai ya roki Allah a bashi mataimaki, sai aka bashi ɗa aka ce isimuhu ma Yahaya. Sunan ɗan ma da za a baka sunansa Yahaya, ba a taɓa samun Yahaya a duniya ba sai a kanka. To yau gashi an yanka shi. Sai tara bani Isra'ila ce kar ku yi tunanin ɗana ne ni Zakariya, ku yi tunanin annabin Allah ne. In aka taɓa annabin Allah al'umma suka zira ido, to in Allah ya jefo da bala'i duk zai shafe su. Saboda haka abin da nake so da ku, ku zo mu haɗu mu yaƙi wannan da suka kashe min ɗan na. Aka ce yayi. Aka cincirin da ƙofar gidan zai fita yaƙi wa'ancan mutane. To akwai wata ƙatuwar fadama, wata ƙorama, sai ya ɗauko dokinsa izo na tsuguna ina wanke fuskarsa ina kuka. Saboda me yake kuka? Annabi Zakariya sun yanka masa ɗa, ya durƙusa sai ji ƙwaf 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 ana gudu a bayansa. Da iwaiwayo sai ga wa'anda suka yanka ɗancan nasa sun zo sun maƙawanya, sun kewaye shi. Yana miƙewa tsaye sai ce me za ku yi? Suka ce zuwa muka yi mun ji wani labari da za ka kashe mu, kan ka kashe mu ƙwara mu kashe ka. Mene muku? Suka ce sai tun kuɗe ɗaya da kan dokin, sai ya ɗauki wannan doki annabi Zakariya sai ya hau. Maimakon annabi Zakariya ya hau gun rundunar askarawansa sai ya daji, yana gudu suna binsa, yana gudu suna binsa, i gangara ganuwa ya haura i kuma gangarawa, ya ba su ‘yan rata kaɗan sai ya tadda bishiyoyi da yawa a gun. Sai ya sauka da kan wannan doki, sai ya ce da bishiyar tsakiya, ke ceci annabin Allah ma. Sai ta dare bishiyar, annabi Zakariya sai ya shiga ciki, sai ta rufe. Da wannan bishiya ta rufe, suka gangaro suka tadda ga doki amma ba dattijan da yake kai. Suka duba gabar, yamma, kudu, arewa, samu annabi Zakariya ba. Ƙarshen ma'amala sun rasa yadda za su yi da shi su same shi. Sai ga wani dattijo tsoho tukub tukub da sandarsa, yana dogarawa, ina dogara da ƙyar yana tafiya. Menene ya faru? Sai ya ce ku samari me kuke nema ne? Suka ce dattijo, wani dattijo muka biyo irinka, amma gashi mun samu dokin ba mu samu dattijon kai ba. Sai ya ce kuna so in nuna muku? Suka ce muna so. Sai ya ce kuna da minshari, kuna da zarto? Suka ce muna da zarto. Sai ya ce ku ɗebo zartuka. Suka ɗauko zarto. Sai ce duk wannan bishiyoyin ku kundume su. Suka ce haba dattijo, in har yana kan bishiyar sai mun tada hankalin mun cire ganye. Ce ku dai ku yanke, ina da ilimin da ba ku da shi. Suka sa wannan zarto suka yanke kan bishiyoyin nan. Suna yanke kan bishiya, sai ce kowace bishiya ku tsarga ta gida biyu za ku tadda shi. Annabi Zakariya yana kallo, suka yanka ta tsakiya ɗaya, ta biyu, ta uku ce yake ciki. Suka ɗau zarto suka fara yanka, da aka zo tsakiyar kansa sai ce subhanallah. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka yi haƙuri, haka ya tsaro wa fatinka a cikin wannan bishiyar da suka biyo ka sa ka ce bishiya ce ce ni, in ba ta bi ka ba Allah zai kona ta, kai annabin Allah ne. Tun da ta bi ka Allah ya ce to kai shiru, a haka za ka mutu. Bai kuma magana ba, yana je ana yanka kansa da zarto sai da suka tsarge shi, shi da bishiyar. Yana gama tsargewa sai suka ga nan jini nan jini, sai kuma jikinsa ya fito. To wannan ta sa sarki Buhuta Nasar sai ce duk inda bani Isra'ila suke a wannan lokacin yana buƙatar a yi me, yana buƙatar a kashe su. Shine fa ya tada hankalinsa ya rinka kashe su, ya rinka kashe su, suka bazama a daji, aka rasa ma inda suka yi. To ƙarshen mu'amala dai a wannan lokaci sarki Buhuta Nasar itar watsa wa'annan mutane. To wannan dajin da Annabi Muhammad shigo cikinsa alaihi salatu wasalam yana daga cikin Wannan malaman waɗanda sarki Buta Nasar ita tarwatsa su. Yana cikin hasumiya sai rinka jin ƙanshin annabta na jikin manzon Allah shi wannan Hebron. Sai ya leƙo ya buɗe labule sai ya hango jajayen Larabawa. Da ya ga jajayen Larabawa sai ya ce da yaransa, kai ku je wancan ayarin, wannan ku ga ya fi kowa kyau da sura mai kyau, ku ce zo ina kiransa. Yaran nan suka gangaro sai suka tarar da ayarin Aba Jahal shine a gaba. Sai kalli ayarin kaf ba mai kyan Aba Jahal. Ka san shi Aba Jahal kyakkyawa ne, amma zuciyarsa ta fi baƙin gawai duhu. To ai bai taɓa ɗarsa la ilaha illallahu ba. Annabi a gaban sai shekara 13 ina gwagwarmaya ina kira kan kalmar la ilaha illallah, ba ta taɓa ɗarsuwa a zuciyarsa ba. Shi sa da bakinsa bai kalli annabi ce, kai dan wajen Abdullahi, ni ba zan ci arzikinka ba har abada. Yasa Allah sai kulle imanin zuciya Aba Jahal. Ya ce ba zai ci arzikin annabi ba, wannan ya ce ko ba zai ci arzikin manzo Allah ba, ai kaga ba shi ba Allah. To wannan ta sa me yasa Aba Jahal duk irin wa'azin da aka yi ma bai sha ba? A ina aka kashe shi? Yakin farko fa ya mutu, yaƙin farko, yaƙin Badar, yaƙin Badar kubra, duk wannan fafata ta sa yaƙin farko aka kashe shi. Da aka fito yaƙin da za a yi, dama da shi da su Abu Sufyan suka ce in mun je Madina, kun ga yana Madina, za mu ban maka nan mu je Madina a yaƙi da shi. In mun je kar ku kashe shi, wai kar su kashe manzo Allah, ku kamo shi mu kashi Ka'aba mu ɗaure shi, mu ce me yasa ka tada hankalin duniya, ka gigita Lata da Uzza da Hubal, wai allolin su kenan, don me za ka yi haka? To da aka zo yaƙin suka ga yaƙi ya canja, suka ga abin da da suka san annabi yanzu ba karatun yake ba, suka ga annabi ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarshen mu'amala Abu Sufyan da iga bala'i ya kai bala'i, ƙarfe ne kawai yake dukan ƙarfe, da kansa i koma da baya, shine sarkin Maka. Da yaƙin aka fafata aka fafata, suka ga fa annabi fa kawai shafarsu ike yi. To wajen mutum 40 gasa a ƙasa annabi ya kayar, duk sun mutu, wasu an musu jina-jina sama da mutum 40. Sai da manzo Allah ya kashe mutum 70 a yaƙin Badar a karo na farko. Duk wani sadaukin Maka wallahi bai koma gida ba. Ga mutum 70 a kwance cikin jini, an ji musu ciwo. Ya kamo mutum 70 ya jangalin su, ya ɗaɗɗaura musu igiya a wuya, mutum 70. 70 uku nawa kenan? To kaji 70 uku 210 ko? To nasarar da annabi ya samu farkon yaƙi a kansu kenan. Wanda yake cewa an je yaƙin kar a kashe annabi a kamo shi a Bajahal, wai a kai shi Maka a ɗaure. Da ya ga wuta ta wuta, iga annabi kawai yana oresha, sai dai leko ce can za ku yi, ku koma can a yi can. Yace a'a, kaga yaro ƙarami ya buwaye mu, in ji Aba Jahal kenan. To ai ya ga da'in da ya ɗauki annabin sai karatun ya canja. Sai ya tunanin to ɗansa Ikira mata ya sassare mutane ya ciccire musu hannu. Sai ya tunanin to wannan annabin ba zai kama a wannan yaƙin ba, baya gudu. Ina juyowa sai ga matasa guda biyu, akwai Abdurrahman akwai Sa'adu, suka ritsa shi. Yana juya sai ya ce a Abdurrahman, sai ya ce a'a Abaja yau ba wani Abdurrahman. Sai ya ce kai babanka abokina ne. Ice wallahi Abaja ko ubana ne ya fito ya yaki wancan narin ba sai na kashe shi. Bare kai aboki, fitar da abotakar, a ce dai kai ka haife ni ka tunkari wancan na rumfar in ƙyale ka ba zai yi ba. To me kuke nufi? Ku suka ce kashe ka zami ko ka kashe mu. Bayan sarami ne akan dutsen, gabansa kuma yara ne matasa ƙanana, ga Sa'adu ga Abdurrahman. Sai Sa'adu ce, sai Abdurrahman ce, Sa'adu ce na'am, kar mu bari ya gudu, kaga mutumin nan muka kashe shi mun yi daga-daga da yaƙin da za a yi a nan gaba, amma abin da zan je in rungume shi in riƙe shi, sara ɗaya zai mun zai falla mun takobi so ɗaya na yadda zan man riƙon da ba zan sake shi ba, kar ka kauce mun ka sassara mu ni da shi, zan man riƙon da ko ina sai dai ya kashe mu tare da shi. Sai ka je ka ce da Annabi Muhammadu ga aikin da muka yi, ni na rungume shi ka kashe mun mutu tare da shi dan mu faranta manzo Allah. Ka ji ba sai Sa'adi ce to me kun mi haka? Annabi ya koya mana yaƙin ƙasa, ya koya mana yaƙin sama, mutum karar da yaƙin sama. Yace kai ya gudu, ce ba zai gudu ba, ba zai gudu ba, eh to mu jarraba.
Kumandan shine Abdurrahman. Sa'adu idan ka tsalle akan nan ɗin hannun tafin Abdurrahman da ya cilla sai dira akan nan ɗinsa. Suka ya ga yara guda biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, kowa takobi a hannunsa. Sai ya ce me wannan? Suka ce yaƙin sama ne, Annabi Muhammadu ne tirena mu a kansa, kuma da shi za mu kashe ka. To shi bai taɓa ganin mutum akan mutum ba. Sai ya lallaɓa yake so ya saro na saman Sa'adu, kuma na ƙasan shine wuta, shine Abdurrahman. To shine kumanda. Suka yi kansa a guje, ya manta da na ƙasan, shi hararowarsa ya fara sara na sama. Yana ɗaga takobi fau, sai suka buɗe ma hanji ta ƙasa, sai ga tumbi a ƙasa. Suka jefar da shi ɗaya, suka kareraya shi, suka timurmusa shi, suka ɗebiya shi, suka cika bakinsu da shi, suka murguɗa masa wuyansa, suka kakkarya ƙafarsa, suka ja shi a ƙasa, suka cillo da shi wannan ramin. Sannan suka jawo shi a guje, kai ba za ma sai ka ce ma tarin tsumma ne. Jikinsu ya ɓaci da jini da takobinsu na Abajahal. Suka garzayo Ƙuraisha, rumfar Annabi Muhammad. Ya fito daga rumfas sai ce Abdurrahman, Sa'adu, garin ya jini aka suke? Rasulullahi, alhamdulillah, wallahi mun kashe mafi girman ƙiyayya gare ka. Yace Abajahal ya mutu? Wallahi Rasulullahi, sai dai wani, amma shi dai maganarsa ta ƙare. Annabi ya ji daɗi, ya nishaɗi, ya nishaɗi. Ya karɓi doki, ya zarya, ya je can ya dawo, gashin kansa yar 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 yar. Shi Annabi Muhammadu ya sauko daga kan dokin, ya cire mayafin da yake jikinsa. Sa'adu, Abdurrahman, ku matso gabana. Suka matso, ya ɗau mayafin ya yafa musu. Ya ce matasan nan Allah fa sun faranta na ji daɗi, Allah ga su nan faranta musu. Za su yi farin ciki ko ba za su yi ba? A ce yau ka faranta annabi ya haɗa ka da Allah, ya ce Allah, Allah wannan ya faranta mun, kai ma Allah faranta masa. Ai ko ba a ce ma komai, ka san ka sha a wannan yaƙin. To kaga in ka kula mai janyo Abaja haka ta same shi, sa ice ba zai taɓa cin arzikin manzon Allah ba. Ya ci? Kaga bai ci ba, gashi ya mutu wulakanci, yara sa'annin ƴaƴansa su suka yi ɗaiɗai da shi. Kuma can sai ga Abdullahi ɗan Mas'ud, dama wada ne haka, sakataren manzan Allah ne. Sai ga shi ya dawo, ita an gama yaƙi, duk gagawa nan agun, ga annabi a rumfa. Shi annabi ko ya fito ma'i wani abu yaƙin, kawai yaransa ne suka yi aikin. Yaƙin da ake ganin ba a taɓa samun yaƙi a duniya a wannan zamanin irin yaƙin Badar Kubra ba. Yana da ya ce, Rasulullah, ka rubuta na a wannan yaƙin, ka ce kuma Allah ya ce da ku ‘yan Badar, i'malu ma shi itum faqad gafartu lakum. Haka Ƙur'ani ce, ‘yan Badar ku aikata abin da kuke so, yau ni Allah duk na gafarta muku. Ya Rasulullahi, ka rubuta ni akan wannan yaƙin, kuma gashi ka aike ni, kuma ka ce ku ne sawun gaba a gun Allah ran alkiyama ‘yan Badar. Ya Rasulullahi, me makoma na? Sai ya ce Abdullahi, ka kewaya, wannan bai ƙarasa shi ba ka ƙarasa kamar da kai muka yaƙin. Ya je ya juya wannan gawa, ya juya wannan, sai ya juya Abajahal. Sai ya ga Abajahal ya ɗan motsa, yana magana da ƙasƙantacciyar murya. Waye? Sai ya ce Abdullahi ɗan Mas'udu ne. Menene? Ya ce ma'aiki ne ya aiko ni, ice wannan bai ƙarasa ban ƙarasa shi kamar da ni aka yaƙin na ji daɗi zan ƙarasa ka. Sai ce na da za a ƙarasa ni, tsaya ka ji. Sai ce ka ɗau takobi ka yanki nan, ka yanki nan, ka zare, ka sa a mashi ka kai wa annabi, ka ce ya gaya wa Allah ban yarda da Allahnsa ba bare shi ɗan aiki. Kuma mutuwa fa zai, amma ka ji da abin da ya cika. Shi sa annabi ce rukunin wuta jahannama a ba jahannam shine rukuni. In an ce rukuni, wai abin da ba shi ma ba wutas, wai in bai shiga wuta ba ma ba dan wuta. Ka san ko ai bala'i ya kai bala'i. Ihuda masa nan da zare na azurfa, Ihuda masa nan, aka sakalo hancin Abajala, ana jansa ƙasa, haƙoransa suna cika ƙasa suna zubewa. Ƙasƙantacciyar mutuwa yi. Shi sa bai ci arzikin manzo Allah ba. To yaran nan da suka zo suka ga Abajal shine a gaba, yaran Hebron ɗin nan suka ce ma malam, saboda babansu ya ce wanda ya fi kowa kyau, ya fi kowa sura, ku kira shi. Suka tadda Abajal ayarinsa ne a gaba, suka ce malam ka je in ji babun waye babun ku yana wucin hasumiya. Abajal ina zuwa Wannan dattijo isa ko suka rungumi juna suka gaisa. Sai ce shigowa ka dajin nan ya ɗumame da ƙanshi, ban san za ka shige ta nan ba, da na san za ka shige ta nan da na shirya ma walima, amma duk da haka ba komai a walima daga ciki sai dabino so ruwa. Abaja ce ai yayi. Ya ɗauko tabarmin shimfiɗa a sararin daji, shi wannan dattijo ya kawo buhun cikui izazzage, buhun dabino izazzage, ya ce da yaransa kai duk wanne ya ci wannan cikun da dabino ko ruwa ya ci albarkar wannan, ya nuna Aba Jahal. Sai Aba Jahal ce to mutanen Makka kakku ci, ku bari sauran ayari ayari su zo don su san duk inda na je a duniya ne mai martaba ne mai daraja ne. Wai na so nuna manzan Allah shi mai daraja ne. Ayari ayari duk suka zo aka taru, ya hana a ci sai da ayarin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam izogun sai ya ce dattijo kowa ya zo a 'yan tafiyanmu, abun nan da ka faɗa ɗazu kafin zuwan wa'annan maimaita. Dattijo ya ce in na fahimce ku Larabawa Maka ne? Suka ce ƙwarai. Ku Ƙuraisha ne? Suka ce ƙwarai. To na ƙirƙiro walima don darajar wannan, sai nuna Aba Jahal. Duk wanda zai ci albarkar wannan zai ci, nuna Aba Jahal. Sai Aba Jahal ce to mutanen Makka kun ji inda nake a wajen Maka bare kuma a cikin Maka. To wannan ta sa kowa izo ya ɗiba ya ci, wannan ya zo ya ɗauka ya ci, wannan ya zo ya ɗauka ya ci. Annabi alaihi salatu ina can ƙarshen baya, shi ma sai ya taso. Annabi alaihi salatu wasalam izo ya ɗan gutsiri cikun kaɗan, ya ɗauki dabinon ƙwaya ɗaya sai ya koma. Aka fara cin walima. Wannan malami Hebron yaransa suka ɗauko tebur suka ajiye masa, suka ɗauko benci suka ajiye, suka ɗauko Attaura da Injila suka ajiye masa a gaba. Izo ya sa Laraba nan a gaba, sai buɗe Attaura inda Allah ya siffata gashin kan Annabi Muhammadu, da yadda Allah ya siffata idanuwan manzan Allah, da yadda Allah ya siffata dogon wuyan Annabi, da yadda Allah ya siffata jikin gaɓoɓin tsarin jikin manzan Allah. Sai sa su a gaba. Da ya karanta idan Annabi a karance, sai kalli idan Aba Jahal, sai ga wancan jan ido ne da shi, ba shi ne mai idan ba. I karanta wuyan Annabi a karance, i kalli wuyan Aba Jahal, i ga wuya da ƙirarre, wuya ya nutse a cikin kafaɗa, sai ga ba shi ba ne. Sai malamin ya canja kawai, ido bayan ido, wuya bayan wuya, gashi bayan gashi, gaba bayan gaba, sai da ije kan mai siffar shi ne manzan Allah. Da ya karanta idan Annabi ya haka, i kallaci annabin kamar da an ce manzan Allah ware idanka, ka san idan Annabi dara dara ne. Da i buɗe idan nan war i watso malamin nan. Malamin nan sai da ya ji ƙasha'ariya tsika jikinsa tana tashi. Iga farin idan Annabi ya fi farin farin fari, baƙin ya fi baƙin baƙin baƙi. Tsakanin fari da baƙin idan Annabi a kota ja azurfa tana ɗan kai kawa tsakanin idansa, da ita yake ganin abin da ido baya gani. Ikalli wuyan Annabi a karance, ikalli Annabi a zahiri, iga duk wanda yake zaune gun kaf ba mai dogon wuyan Annabi mul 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 mul, ba gurbin makogaro. Shi Annabi bai da makogaro irin wanda za ga gashi inda kowa yake ba shi da shi. Da nan da nan da nan duk ɗaya ne wuyan Annabi, kamar azurfa ma na ice, kamar gold ice, kamar lu'ulu ice, kamar demon, haka wuyan manzon Allah yake. Shi kaɗai ne wanda za a siffata ma cikin mutum miliyan 1 a ce da ka je za ka gane shi, ba sai an gaya ma ba, da ka haka za ka ce eh wancan ne manzon Allah. Shi ba sai an ta kwatancensa ba, ana zuwa ya fita daban, komai nasa daban ne. Wannan malami sai ya ce kai mutanen Makka ku tsaya, kai ɗazuna ce dan albarkarka na yi wannan walima, ashe ba kai ba ne. Wancan wanda ya zauna rabinsa a ƙasa rabinsa a kan tabarma, ai dan darajarsa na tsara wannan walima. Sai Abaja Ali miƙe ce ka zabta anta, kai ƙarya kake yi, ice da malamin. Kaga an ɓata kenan. Ya aka yi ka san shi? Ice a wancan na san wancan fiye da iyayen da suka haife shi, in ji malamin kenan. Sai Abaja ce ka ji mahaukaci ko? Ka taɓa gani ka san mutum fiye da iyayensa? Ice inda na san wannan ba ku san shi ba.
Na san shi fiye da iyayensa, domin shekara ta 145, wata ruwaya 140, ina gwagwarmaya da Attaura da Injila, ina ganin sunansa in goge, siffarsa in goge, in ne gaba ta kuma tashi, har na ƙyale shi, har ma na yarda da shi. Yau gashi na gan shi. Sai Abu Jahal ce to tsaya tsaya, ya sunansa? Sai malamin ya buɗo Attaura, sai ce to a nan ana ce masa Barakalul, ana ce mar Rambazu, ana ce masa Madh Madh, ana ce ma Tsaf Tsaf. Sai Abu Jahal ce tsaya tsaya malam, ƙarya kake yi, sunansa Muhammadu bin Abdullahi. Sai malam ya ce ku Laraba ai jahilai ne, ba ku da ilimi. Ina gaya ma wannan tun ba ku ba Maka muke karanta wannan siffar tasa. Ice amma tun da wannan sunayen na baɗi ne ba ku da irinsa, ba in baka shi a zahiri. Ku tashi, tashi wanne fi kowa gajarta a nan, nuna ma na fi ku saninsa, shi da yake cikinku. Akwai Walidu ibn Mugira, ɗan gajere ne haka, wannan Allah ce utillin ba'a da zalika ziyan an kana zamalin, haka Allah ya siffata shi. Ya zo gaban Annabi Muhammadu akan wata ƙabiya ta faru, yana cewa mu za a gaya wa annabta, mu za a gaya matsayi, mu ma fa 'yan Maka ne, 'yan asalin Maka ne, ba wani. Sai Allah ya ce a ka gaya masa ɗan zina ne, ya gaya ma babansa a Maka. To Allah ba shi san asalin kowa ba. Ya ce ka ce ma utullin ba da zalika zanin, mai katon ciki ma haka ma ɗan zina ne. Wannan magana Annabi da izo ya faɗe ta, sai Abu Jahal sai zo ya ce da Annabi wai da wa ake ne? Sai ce da Walida ake. Sai ko Abu Jahal itin tsiri da ya ce kai Walidu, Allah mutum fa ya ce ma ɗan zina ne. Sai ce ni ɗin ce ƙwarai kuwa, zo mu je gun. Sai ce a tabu ka tambayi babarka, ita ta sani, in haka ne ta sani, in ba haka bane ta sani. Ka ji abin da ya gaya masa. Me yasa Allah ya mau wannan? Ya zo gaban Annabi na cewa shi ɗan asali ne, ashe nan ma asalin ma bai da uba. Ka san ƙwara a nuna babanka a cikin shara a ce babanka ne da a ce baka da uba. A ce dai ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne shi, a ce ai shi ne mahaifinka, to ka ji daɗi fiye da a ce baka da dangin uba gaba ɗaya. Ashe shi ba shi ma da uba. Ya samu babarsa tana tuƙin tuwon alkama, sai ya ce a tsaye da tuƙin, da yake bayi da kunya, uwarsa mahaifiya ta ce ne a tsaye da tuƙin? Sai ya ce eh, ɗan wajen Abdullahi ce ban da uba, haka ne? Sai ta ce dama yana ƙarya ne. Ya ce a ba ni ba, wannan ba amsa ba ce, kawai haka ne ban da uban. Eh to ai ya taɓo masu abin, ka taɓo Annabi wanne yake da Allah, kai ma ka san ba za ta kai maka ba. To mu yanke a taƙaice. Ya tashi Walid ibn Mugira, malamin ya ce wannan katasa? Ya ce eh. Sai malamin ya ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, miƙe tsaye. Da Annabi ya miƙe sai gashi murabba'i ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, mutawassidi kenan. Sai ce ya mazu mazu, ba dan sa ka ake ba, je gun wancan gajeren. Ai Annabi da ya to sai aka ga ina rage kansa da kansa, ina ƙasa, ina ƙasa, ina ƙasa, izo suka yi daidai da Walid ibn Mugira. Ya koma ƙarami, ya koma yaro. A'a, sai Abu Jahal ce ku tsaya, ku tsaya. Sai ya ɗauko itace ya ɗora a kansu, wai nan ne zai tudu ko nan ne zai kware. Wannan kayan goshi dogo dogo izo i zama ƙarami kusa da wannan, ai ba sai ka tambaya ba. Sai malamin ce ka kakka gwada, tashi wanda ya fi kowa tsawo a nan, ga dai Annabi ya koma gajere, amma tashi wanda ya fi kowa tsawo a wannan taron. Sai ce Utubatu ɗan Rabi'a, ice na ce mai tsaye, Utubatu ɗan Rabi'a kan game ne dogo ne. An ce a cikin mutanen Maka ba mai tsawon Utubatu ɗan Rabi'atu. Ya miƙe tsaye zabgegen mutum. Sai wannan malami ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, koma kusa da wancan dogon, kuma ga Annabi yana gajere. Annabi na tafiya sai aga yana off, yana sama, yana sama, yana sama, yana sama, yana sama, yana zuwa suka yi daidai da daidai. Sai Abaja ya ce Umayyatu ya ce kaga tsohon nan fa ya tsaface yaron nan, ka taɓa ganin mutum ya rinka sama yana ƙasa tun da kake a rayuwarka? Sai ya ce ba tsaface shi ne ba, jikinsa ne haka. Shi manzan Allah ina tashakkuli tasarrufi ala nafsihi. Shi Annabi shi kaɗai ne yake canja kansa da kansa akan kansa.
Na taɓa ba da wannan kisa. Akwai sadda sai da Fadimatu Zahra, 'yar manzon Allah alaiha salam. Wata rana wani yaro ne almajiri ya je gidan bara. Yaron bai fi sa'an Hassan ba, ƙarami ne. Yana shiga ce, "Aban sarƙa saboda girman Allah." Ta ce, "Yaka yaro ƙarami bai fasan ba." Sai ta ɗau gurasa ta bashi, garin ta bashi hannunta sai ta yaron. Da sai dai Ali da ta ce, "Wani yaro ko ya zo bai fi saɗan Hassan ba, amma garin in bashi gurasa hannuna taɓa nasa." Sai Ali ce, "To daga yau kada wani yaro ya kuma zuwa nan gidan ma a bayi sadaka, na rufe." Sai ya fito ƙofar gida ya zauna. Ka san duk Madina kaf ba mai kishin sai dai Ali, ka ba Madina duk sabon manzo Allah. Izo i zauna, sai ya zago tsabga tsabga, sai ya ajiye kusa da shi. Da ya ga kato sai ya ce, "Kai, kai ne ka zo nan gidan bara?" Sai ya ce, "A Ali, ba ni ba ne." To sai ta kai ma ya kashe hanyar shi. Sai dai Ali da matasa sun to ya ce, "Kai, kun taɓa zuwa nan gidan bara?" Ce, "Wallahi Ali, mu ba ma bara ai." To har ta kai ma ya riƙe tsabga, da kato sai ya ce, "Bo ta hanyar." Ali sai ya kashe hanyar. Aka je a gaya manzon Allah. Sai ce, "To garin ya?" Aka ce, "Kaji kaji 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 kaji." Sai ce, "Ali kenan, Ali sarkin kishi. Allah ina son mai kishin ahalinsa." To wannan ta sa Annabi dan ya rarrabe tsakanin Ali da mutane, kwana biyu da gaya man magana, sai ya je gun Aisha ya ce, Aisha ta ce na ce kuma Saudat. Sai ce, "Ba na akushin nan." Ta ba shi akushi. "Ka murfin." Sai ta ba shi murfin. Sai Annabi riko akushi da murfin ya fito waje. Da ya fito waje sai ya tafi gidan sai dai Ali. Dab da zai je gidan Ali, sai Annabi ya koma yaro ƙarami kamar Hassan, ya makale wannan akushin a nan. Ga Ali a zaune a ƙofar gida da tsabga a hannunsa, duk yaron da ya zo Ali na zuga masa ko ya gudu. Sai Annabi Muhammad ya tunkaro shi a zaman yaro, gashi ƙarami. Zai shiga gidan shi, "Kai ya ka zo? Dama kai ka zo nan gidan kai bara, ka bari hannun matata taɓa kai?" Ce, "Haba Aliyu, kai fa tsarkakakke ne, matarka tsarkakakkiya, yan mai tsarki, shi daga mai tsarki, illa bata isa ta shigo nan gidan ba." Sai ya ce, "Tsaya tsaya, na ji mai iya magana mai daɗin zance, tsaya na." Ya ce da manzo Allah kenan, ba tare da bai san ma Annabi ba ne, amma ya ji magana ta ratsa shi. Sai ce, "To daga yau kakka kuma zuwa nan gida." Ya ce, "Nan gidan Allah ne, gidan manzan Allah ne, sai na zo an ban dan Allah a nan gidan." A yi ce, "Ha ka ce?" Sai Ali ya ƙwace hannun almajirin, wato akushin hannun almajirin, ya ajiye ƙasa. Sai haɗa hannun almajirin guda biyu riƙe. Sai ga yaron ya zama hannunsa, ga dai Ali a sama, almajirin ga shi a ƙasa. Sai kama hannun Ali na dama da hagu, sai ya haɗa hannu ɗaya riƙe haka. Ali haka ya ji ƙas zai ji ciwo. Ikalli yaro, yaro ikalla haka, sai ce, "To kaga, sake ni." Eh, to ai yaro ku bai san sadaukin sadaukai ba ne ya riƙe shi. Ya zaunar da Aliyu, ikwantar da shi ma. Sai ce, "To ka kiyaye ni, na ce ma nan gidan Allah ne, gidan manzo Allah ne, sai na zo na karɓa." Ali, Annabi ya ɗauko akushinsa ya sa a nan, ya tafi. Yana komawa bayan gidan Ali, canza kamar ya koma Annabi Muhammad. Sai fada, sai dai Ali kawai ƙarfin sai da sai ya miƙe. "Fadima, Fadima, kina ce yaki yanzu Fadima ya kamata aljanun Madina su rinka firgita ni, ga ni ga manzo Allah." To ai shi gani in ba aljanu ba, waye yaro kamar wannan zai ka ice ga ni ga manzon Allah, aljanun Madina su rinka yi min barazana? Ba ni takobi na, me za ka ice? Wallahi sai na yaƙi aljanun nan. Ta ce, "To alyaƙi?" Ice, "Zan je gun Annabi, lamuni kawai zan nema gun manzo Allah." Ya tafi gun Annabi, takobinsa a zare, hankalinsa a tashe, allon kafaɗa sanan ina makyarketa, ije gaban Annabi zauna yana ta tsuma. To sahabi in ya je gun Annabi bai sai magana ba sai Annabi ya ce ya akai. Annabi kiyo Ali magana. Ali yana ta tsuma, ikallaci Annabi kawai, sai Annabi ya kau da kai haka. A'a, kowa ya zo sai a saurare shi, amma ki saurararsa. Sai ce, "Ya Rasulullah, ina fa da magana." Sai ce, "To Ali, me magana ka?" Yace, "Ko kai ka je ne gona?" Yace, "To tunda ka gano da wuri ne." Ya gano da wuri ko ba dan ya gane da wuri ba, to haka za a bashi ya ta tafarfasa sana. Yace, "Kai, amma ya Rasul, na ji daɗi da na siffata ka da siffarka, na ce ma mai daɗin zance kuma mai iya magana." Yace, "Ai Aliyu, ba abin da zai samu gidanka.
Gidanka fa mala'iku ne suke zuwa su yi hidima a gidan gun Fadimatu Zahra. Wacce mala'iku suka zama fadawanta, wa zai je taɓa ta a wannan gidan? Kaga babu kenan. Daban ita Fadima take. A nan Annabi ya ta zuba akan Fadimatu Zahra, ina faɗar darajojinta gwala-gwalan da Allah ya bata. Dan sai dai Ali mai ƙara nutsuwa a ransa isan wannan matar fa Allah bai ƙirƙiri yin ta ba a duniya ko aljanna ba kamar Fadimatu Zahra. Allah duk matar take cikin aljanna ba ta kai Fadimatu Zahra ba. Kuma duk wata mace ta haifi annabi ko ɗan annabi ko matar annabi ko ‘'yar annabi ba ta kai Fadimatu Zahra ba. An gama ko ba a gama ba? Magana ta ƙare. To ƙarshen ma'amala, wannan Hebron ɗin da suke haka da annabi da Aba Jahal, sai annabi ya kiransu guɗe, sai suka yi munajati. Amma wani malami mai ruwaya bai rawaito cewar wannan malamin me gaya annabi ko annabi me an ga dai suna murmushi tsakanin malamin da tsakanin manzala. A nan aka yi bankwana, Aba Jahal irin harare-harare game da malamin. Lokaci ya yi ko? Ƙarfe nawa yanzu? A 12:30? A aiko rabi ba ai ba. To aji nake.